Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. To mene ne nufinki? Ya tambaye ta ganin tsaurinta ya yi yawa. Gyara kwanciyarta ta yi tare da jan bargo wanda ya fice yana huci tare da hararta. Bata damu ba ta kalle shi tana jin daɗi a zuciyarta yadda yake kumbura yana huci. Ba komai. Sai na kwanta haka nan ma, ko gobe ma zan zo da bargona. Ta ce tare da kwanciya, wanda ya nufo ta da sauri ta firgita ainun, don ta san zai iya ƙara janyo ta ta faɗo ƙasa. Ihu ta ƙwala tare da kiran sunan Hajiya Baba, a dalilin hakan ya sa shi fasa abin da ya yi niyya. Tsaki ya ja ya fice ɗakin zuwa falo yana zarya cikin rashin dabara, har zuciyarsa ta ƙiyasta masa kwana a ɗakin Mushrat. Wanda ya fara haɗa tarkacensa, sai kuma ta gargaɗe shi da in har ta gane ba a nan ya kwana ba, za ta haɗa shi da Abi, wanda ba zai so hakan ba. Komawa ya zauna yana tunani cikin rashin dabara, don ba zai iya kwana a kan kujera ba, kasancewarsa mutum mai son kwanciya a gado. Haka nan ya yanke shawarar kwana kan kujerar don ba shi da mafita. Tashi ya shiga ciki tare da ɗauko fulo yana hararta da ta kwanta ta yi ɗaiɗai bayan ta ƙara AC. Tsaki ya tare da jin mugun ɓacin rai, yana aika mata mugun kallo, ganin ko kunyarsa ba ta yi, ko na mutane ta yi ta yawo ba ta suturta kanta. Ko da yake bai ga laifinta ba tunda babu abin da za ta rufe a jikin. Don ganin jikinta yake yi kamar fensir, sam mace babu shape. Bayan ya gama duka al'adun da ya saba, sannan ya kwanta kan doguwar kujera, wanda bacci ya ɗan ɗauke shi cikin rashin jin daɗi, ga wuyansa da yake ta masa zafi. A haka ya kwanta har lokacin tashinsa ya yi. Janna kuwa an sha baccin daɗi, da gayya ta yi baccin tana jin katifarsa ta fi tata taushi. Da ƙyar ta yaƙi da zuciyarta ta tashi, don ma tana tsoron kar ya ƙara zuba mata ruwa ne. Amma da ita da tashi sai ƙarfe 11, tunda tana fashin sallah kuma ba ta da lecture. Tana tashi ta fice daga ɗakin ta shiga sashinta ta kwanta, wanda bata tashi ba har sai ƙarfe 11 kamar yadda ta raya a ranta. A lokacin da ta tashi duk suna zaune a falo suna hira, duk da hirar tasu jefi-jefi ne. Ummu, ya kike? Bari na je na yi breakfast. Ɗaga mata kai ta yi tare da kallon ta ganin yadda take zuba hamma. Ke, daga yau fa kin bar cin abincin kishiya, don girki zan rinƙa mana. Yanzun haka ma na gama mana abincin karyawa, naki yana falo. Wani kallo ta aika mata da shi, kin san wasa kike, don ni ba zan ci girkin ki ba. Kuma in kika hana ni ci, in kika tafi wa zai rinƙa mana girki? Ga ba masu aiki nan ba. Ko mene ne amfanin ɗaukar su da Halimatu ta yi? Su ci rabonsu, ai kuɗinta na baitulmali ne. Ta ba ta amsa za ta fita. Kin san Allah babu inda za ki sai kin ci abincin da na girka. Don na lura can ake muku barbaɗe kuna ƙara tsanar juna. Ni fa Hajiya ki ƙyale ni, don matuƙar ina gidan nan ba ni da wani abinci in ba nata ba. Kuma ba kin ce in har ina kwana za ki tattara ki tafi ba? To ki tafi, ai na fara. Kuma mun shirya, ko kin ji wani abu ya faru ne? Ban ji ba, amma sai na tabbatar ma kaina. Ta ba ta amsa wadda ta tsaki a ranta ta ce, ashe ko aiki ya same ki. Bata ce mata ƙala ba ta buɗe ƙofar ta nufi falon Mushrat ta zauna a dining tana cin abinci. Biyo ta ta tsaya tana mata kallon mamaki wanda takaici ya kama ta. Ta sa hannu ta yi watsi da abincin. Ko ubanki ya zo bai isa ya sa na bar ki ki ci abincin nan ba, mara zuciya kawai. Ina nemar miki daraja ke ma ki fara girki miji ya rinƙa shigowa sashin ki yana ci, amma ba kya fahimta. Na gaya miki ni ba na buƙatar hakan, beside ban iya girki ba, sannan ba zan zauna ina wahala da wani gardi ba. Dan in ya so kar ya ƙara cin abinci a rayuwarsa. Ba ta shafe ni ba. Anya Jannatu kina son ki shiga aljanna kuwa? Sai fa Ajmal ya ɗaga sannan za ki shiga, ko da yake ba ilimi ba ne da ke da za ki gane hakan. Ba na buƙatar sani tunda lamarinsa bai shafe ni ba. Kuma ki ƙyale ni na ci abinci. Mushrat da ta yi tsaye tana jin abin da suke faɗi sai ta yi tsuru cikin tashin hankali. Idanunta har sun fara zubar hawaye, domin zuwanta dama ta san ba ƙaramin ruguza mata planning za ta yi ba. Munafuka algunguma, saboda mugun son zuciyarki, ki ɗauki soyayyar ƙarya ki nuna wa kishiya don kar ta shaƙu da mijinta ko?
To ai Allah ya fi ki, kuma da izinin Allah sai Allah ya karya alƙadarinki. Shiru ta bata ce mata komai ba sai hawaye, tana jin zafin maganarta tare da addu'ar Allah ya sa kar Janna ta fahimci manufarta. Kin ji Anty Mushrat? Share ta kin ji, kar ki damu da ita domin ni tamkar 'yar uwa na ɗauke ki. Na san ba za ki taɓa cutata ba. Maza mu je ki bani wani abincin. Ta ce tare da kama hannunta suka nufi kicin, ta bar Hajiya Baba tsaye cikin tsananin mamakin irin kissarta. Tana salati da tafa hannu don ta gama da ita. Lallai na yi kuskure da na bari sai da ta daɗe na zo gidan. Da na sani tun ranar da za a kawo ta za mu taho tare. Ga shi yanzu ta riga ta gama da ita. An yi makirar mata a gurin nan. Ajmal da ya fito daga sashensa ya ga tana ta sambatu ya tsaya yana duba ko da wani take yi. Amma sai ya ga babu kowa a falon. Tana ganinsa kafin ya ƙaraso gurinta ta fara sauke mishi. Dama jiranka nake ka fito. Saboda ba ni da daraja a gunka. Ina cikin gidan nan ba amma ba za ka dinga shigowa inda nake ka gaishe ni ba ko? Shiru ya yi ba amsa tare da ɗaure fuska ya ƙara cin magani. Kwantar da kanka za ka yi ka zage ni. Ina dai tuna maka da na gama yi maka komai tun da na haifi ubanka. Kuma daɗin abin ina da iko da shi. Na gaya masa ya kira wayarka ba ta shiga, ba ta shiga ba. In ka ga dama sai ka je yana neman ka. Fara tafiya ya yi ba tare da ya ce mata komai ba, wanda haushinsa na matansa suka sa ta saki tsaki ta shige sashin Janna. Janna sai da ta ci ta ƙoshi sai ta yi kwanciyarta a sashin Mushrat suna ta hira. Ummu da ta gaji da zama ta biyo ta suka bar ta ita kaɗai, wacce take jin tsabar takaici kamar za ta kashe kanta. Zama ta yi tana tunanin yadda za ta ɓullo ma lamarin, ganin kamar yana neman gagararta, don sun mayar da ita kamar wata uwarsu. Ajmal bayan ya kammala aikinsa na ofis ya wuce gurin Abi da suka yi waya yana neman sa. Duk da cewar ya san kan maganar amma dole ya je. Yana zuwa ya rufe shi da faɗa, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wanda ya shiru ya kasa ce masa komai. Sai da ya dan kansa ya bari, dama faɗan na ƙarfin hali ne. Kasancewar ya san ɗansa mai biyayya ne kuma yana yi iyakar ƙoƙarin shi. Babu yanda zai yi ne saboda Hajiya Baba ta wuce tunaninsa, dole kuma ya yi mata biyayya. Na ɗauka Ajmal bayan auren za ku zauna lafiya a wuce maganar gidanka. Amma kullum magana ɗaya ni da mahaifiyarka har mun gaji, kusan kullum sai ranmu ya ɓaci. Ya faɗi cikin sigar rarrashi bayan ya gama faɗan. Gyara zama ya yana kallon sa sai kuma ya fara magana da tattausar murya. Abi, na gaya maka tun kafin auren ba na son ta. Ba ta da qualities ɗin da zan so ta. Kuma halinta kullum sawa yake ina ƙara tsanarta. Da a ce ba 'yar mom ba ce tuni na rabu da ita, amma babu yanda zan yi don na yi muku biyayya. Zaman Hajiya Baba yanzu ƙara dagula komai ya yi, don kullum sai ta sanya an yi hayaniya a gidan nan. Maƙota suna ji da mutuncina ana zubar mini. Cikin rauni ya ƙarashe maganar wanda fuskar shi ta bayyana tsantsar ɓacin ran da yake ciki. Cikin tausayi ya kama hannunsa ya ce, na fahimci damuwarka, tabbas zama da Janna sai mai irin halinta. Amma ka yi haƙuri, ƙaddarar aure ya haɗa ku. Kuma in ka duba yarinya ce ƙarama wacce bata san komai a rayuwarta ba sai hutu. Kuma duk za ta daina wata rana. I'm sorry Abi, ba zan iya ɗaukar ta a matsayin matata ba. Na dai ƙyale ta ta kammala karatu, ni da kaina zan sawwaƙe mata na aura mata zaɓinta. Sai dai duk abin da Hajiya Baba za ta yi ta yi. Shiru ya yi kamar mai tunani sai kuma ya ce, na fahimce ka, mu ci gaba da addu'a kan lamarin. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. In rabuwarku ne Allah ya sa hakan ya fi. Don ba zan yi maka dole ba, kai babba ne kuma kana da hankali. Hankalinsa ya ji ya kwanta, zuciyarsa ta yi fes jin ya samu goyon baya gurin mahaifinsa. Don in ta Hajiya Baba ne sai ya ɗauki matarsa su bar ƙasar. Har sai ta haƙura. Miƙewa ya yi, Abi zan wuce saboda Mushrat ba ta ɗan jin daɗi, za ta ga likita. Subhanallahi, Allah ya ƙara sauƙi, har yanzu dai jikin ne. Eh, cikin na ba ta matsala ne don kamar Dr. Irfan yana cewa kamar za a hana ta aikin komai. Don cikin so yake ya ɓare. Ya ƙarashe maganar da damuwa bayyane a fuskarsa. Saboda ya zaƙu ya zama baba ya rinƙa wasa da ɗansa.
Ga shi kuma yana ganin kamar cikin zai zamar mishi samu da rashi. Za ta ji sauƙi ma za ta tashi. Za ta maza tashi ka tafi, kuma maganar kwanan Janna kar ka ƙara nuna ɓacin ranka, ka nuna ka amince da ita a matsayin mata, har aikin ka rinƙa sanya ta aiki. Hakan zai sa ta ga kamar kun shirya ta baro maka gida ku samu zaman lafiya. Zan yi hakan Abi, har da gaishe ta safe da yamma. Yauwa, Allah ya yi maka albarka. Amsawa ya yi tare da yi mishi sallama ya fice hankalinsa kwance ganin ya samu mafita. Janna ba su bar sashin ba har yamma wanda ta cika ta batse tamkar za ta yi bindiga. Ko da suka dawo ko ta kanta ba su bi ba, suka yi zamansu a babban falo suna ta hira har zuwa yamma magariba ta yi aka kira sallah. Ganin hakan ya sa ta fita harkarsu don ita ma yanzu ba su a gabanta. Burinta ta samo mafitar da za ta raba shaƙuwarsu. Ajmal da Mushrat zaune gaban Dr. Irfan yana examining ɗinta. Hankalinsu a tashe suna son su ji me zai ce kan cikin wanda tana ganin ɗan jini-jini yana fitowa. Bayan ya gama rubuce-rubuce ya ɗago yana kallon su da suke jin kamar su karanta abin da ke zuciyarsa. Madam, na hana ki aiki amma kamar kina yi ko? Don kamar kina son ki mana asarar bebinmu. Tsaki Ajmal ya ja jin abin da ya ce wanda ya kalle ta a zafafe. Na hana ta ai, rashin ji ne wanda ban san lokacin da ta fara shallake maganata ba. Kuma wallahi in har kika yi mana asarar yarona sai na yi mummunar saɓa miki. Ya ƙarashe maganar cikin ɓacin rai wanda har ta yi ƙwalƙwal za ta yi kuka. Haba Sheikh, ka bi ta a hankali. Amma ya kamata ta daina aikin gabaki ɗaya don ƙila sai an ɗaure cikin. Kuma ni na fi zargin ƙasar wajen da kuka tafi ya sa cikin samun matsala, tunda bai yi wani ƙwari ba. Shiru ya yi tare da ƙara damuwa yana jin kamar shi ya sa zai yi asarar bebin shi. To yanzu mene ne abin yi? Ya yi tambayar cikin damuwa. Mushrat hankalinta ya tashi ƙwarai domin tana ganin in har ta rasa cikin za ta shiga tashin hankali. Duba ga ta yi ɓari da dama kafin cikin ya zauna. Ga waɗannan magungunan ta sha, in jinin bai tsaya ba kwana 2 dole a yi mata ɗaurin cikin don so yake ya fita. Ok, muna fatan ya tsaya. Ya ce tare da karɓar maganin ya kama hannunta ta miƙe, duk da cikin ba mai wani girma ba ne amma haka yake ji da shi don shi kam tafiyar ma da zai yiwu zai yi mata. Bayan sun dawo da kanshi ya ba ta abinci ya kuma umarce ta kar ta ƙara yin abinci da komai a gidan nan. Don zai ɗauko mata masu aiki duk da ba ya so amma ya haƙura. Wata can take da su ballantana matar so. Matuƙar mamaki ya kama ta ganin ranar kwananta da ya zagayo. Ta shiga ɗakin ta yi ale-ale kan gadon. Bai kalle ta ba ya gama abin da zai yi ya yi kwanciyar shi kan kujera. Tun daga lokacin take zuwa ta sha baccinta cikin kwanciyar hankali har da makara. Ajmal duk ya ƙosa ya ji Hajiya Baba ta ce za ta tafi don ya gaji da duk ranar girkinta sai ya tashi da ciwon jiki da wuya. Janna kuwa samun gurin cin daɗi ta yi saboda duk ranar girkinta sai ta girgiza firij ɗinsa da yake shaƙewa da kayan daɗi. Bai taɓa ce mata ƙala ba don ya san da gayya take yi don ya kula ta, ta kai ƙararsa. Sai ya bi shawarar Abi, burinsa ya ji Hajiya Baba ta ce za ta koma amma shiru tamkar malam ya ci shirwa. Tun daga ranar bai ƙara bari Mushrat ta yi aiki ba kuma ya ɗauko mata masu aiki. Duk da cewar abinsu ba kamar na da ba amma ya gwammace ya ci a kan nasu da ba su iya komai ba sai shiririta. Da safe yana zaune a falon Mushrat da yake ɗan matsa mata ƙafarta da suke mata nauyi. Maganar kawo maka abinci Ummu zan saka tunda ka ce ko tsinke kar na taɓa. Ta yi masa tambayar tana son ya amsa don ba ta son ya ce Janna. Har ya buɗe baki zai amsa sai ya tuna shawarar da Abi ya ba shi, ya rinƙa sa ta aiki. No, Janna za ta rinƙa yi saboda kin san ba na son mutane suna yawan shigar mini ɗaki, musamman ɗakin da nake kwana da matata. Tunda ƙaddara ya sa ita tana shiga ta rinƙa kai mini, amma ki bari zan yi mata magana. Ranta ne ya ɓaci, zuciyarta ta yi baƙi ƙirin har ta kasa ɓoye hakan sai da ya fahimta. Amma ba ta ce mishi komai ba sai idanunta da suka kawo ruwa. Saboda takaicin yadda take nuna kishinta bayan ya yi mata bayanin komai sai bai ce mata komai ba. Ya miƙe zai fice. Bari na wuce ofis, ki kular mini da kanki kuma kar ki sanya damuwa a ranki. Kin san condition ɗin da kike.
Duƙawa ya manna mata kiss ya fice. Bayan ya dawo yana zaune a ɗakinsa da laptop ɗinsa yana aiki da daddare Janna ta shigo. Fuskarta a sake saboda Huzaifa da ya gaya mata ya gama shirya komai, jira kawai yake ranar dawowarsa ya yi. Sannan yau wata ya ƙare, Dad ya turo mata kuɗi bayan kuɗin hidimar karatunta da Mom ta turo musu ita da Ummu. Jin da take a sama, musamman in ta yi checking balance na account ɗinta ta ga uban damin kuɗin da yake ciki. A sake ta zauna a ɗakin har da ɗan murmushinta da waƙarta. Tunda ta shigo ya bi ta da kallo yana karantar yanayinta har ta zauna. Haɗa idanu suka yi wanda ta tura baki ta ɗan murguɗa baki tana jin haushin kwana biyu da sai ya ringa wani mata kallo da idanunsa kamar na mayu ko Nufawa ƙulu-ƙulu. Ɗan ɓata rai ta yi ta gyara zamanta tana cuna baki ganin bayan ɗauke kansa ya ci gaba da aikin da yake yi, sai kuma ya ɗaura da kallon nata. Ni fa na tsani kallo, mutum kamar maye. Na dai san kallon da kake mana a ranka cewa kake ba ni da tarbiyya, mara kamun kai, matar banza, kuma babu komai na ji na ɗauka. Fata na Allah ya nuna mini ranar da na kammala karatuna, na huta da aurenka. Zagi na kike? Ta tsinci muryarsa yana faɗi still yana kallon ta. Turo baki ta yi, a'a, cewa na yi zan kwanta. Ta ba shi amsa tare da miƙewa ta yi masa tsaye ƙerere. Tana jiran ya tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.